Barkanmu da dawowa. Ina tare da communication officer na Ayawaso North, Honorable Alhaji Jibril Maestro. Alhaji, ina kwana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Weekends kuma?
Wa mun gode, mun gode ma Allah. Weekends ga san akwai harkoki da yawa. Kuma alhazai da suka zo kuma an dai musu ziyara, kuma sun je wani roƙo Allah dai. Mun je rounds kuma in our constituency, kuma akwai wani su funerals da muka visit da wani abu jaja.
Masha Allah.
Kuma ga yi rashin wani auntin shi, ana ce mai tuwo.
Mai tuwo.
Mai tuwo, kamar lakabin da ake mata kenan, yeah. So I mean, in all the mun gode ma Allah for the gift of life, tun da muna lafiya ne.
Allah ya shi kansu. It was nice.
Ya inji wani old man kenan wai even when it's not good, it's good.
Alhamdulillah ala kulli hali.
Yeah, when it's not even good, yana tafiya shi kare gashi, amma how would I say, if it's not even good, it's good.
It's good, yeah.
So mun gode ma Allah for the gift of life. Yeah, mun gode ma Allah.
Alhamdulillah. Before mu zo kan topics mu of SSNIT, I mean, last time ka zo nan studio and you dressed like a socialist, which you are one. Go?
Yes, I'm a socialist, yeah.
Good. And ina za ka wai da ka je strike, Demonstration, sorry, demonstration.
Demonstration. Yes.
Menene a hotels ana so a sayar, blah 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 blah.
Yeah. Hands off our hotels.
Friday da dare an fito da sanarwa cewa hotels na indeed hands na off shi. So how ya kana kamar NDC kuma achieve wani abu don it looks like the NDC suka champion wannan tare da shi MP North Tongu.
Yeah, wani ba Okudzeto Ablakwa.
Yes, shi ne wanda ya jagorance movement nan duka da sauransu, and aka sassa baki da kana gani kamar NDC nan kun yi nasara ko wani abu, kana kira wannan nasara?
Well, farko da barin in gaida masu Kallon wannan program, muna gode musu kwarai kwarai.
Kallo.
Kagan the issue is about Ghana. It's about Ghana kuma it's about gaskiya. Kagan wani abu guda ne zan faɗi shine abinda Okudzeto ya yi ba farko ke gaba. 16 years ago, kazan akwai wani lokacin da Jacob Obetsebi Lamptey zai sai bungalow da yake ciki, sai Okudzeto Ablakwa honorable shi da Dr. Omane Boamah sun je court on that issue. Kamar akwai kaza, akwai law on conflict of interest. Misali, in za a sai da wani abu bayan TV ga a ce Amiri zai sai, which means a conflict of interest in the sense that kamar you are working here, why not in za a yi don gwamnati sha ba wurin su waje? So akwai law, public holders, Article 71 holders na ba anya ku kuma si wani abu da belonging to the government. Okay, so that time nan sun je court, whatever abin da ya fito court sai kowa ya accept, amma court ya bada wurin su umarni cewa kamar henceforth nan wanga abu people should desist on that, because in dai Nkrumah ya yi haka nan da su ba su samu bungalow nan su zo su zauna cikin ma balle za su sai. So yanzu kai ka sai, next time after your government has been exit, in they could lose, wani minister zo ina sai zai kwana. So ana cikin ni shi Honorable Okudzeto Ablakwa ya intercept what is happening within the SSNIT da waɗannan hotels nan. Kuma kagan akwai wani explanation da ya mati mutane su gane, SSNIT is for workers o. Wannan hotels na, it's not for government o. Government also have a say, amma property ne mainly for workers wanda suke contribute ne. Okay, kuma ya government na the board members on that board, wannan SSNIT board nan, workers kuma na da wannan mutane kuma na ciki. So yanzu akan ga izam Article 71 holder an ce kamar yanzu za su sayar da hotel, sai yanzu kai zo za ka zo ka sayi, kuma kai ma mutumin gwamnati ne, kana cikin waɗanda suke zuwa suna ba gwamnati shawara kamar ga abin da ya mata yake gaba. Izan dalilin mi shine kamar Wannan hotels nan ba su kawo ba su riba ko ba su da profit nan. At least kai ma kana da wani ideas kamar ya mata yi kaza, because already ni ma na da hotel, so yi zan ba su ga abin ya mata su ga sai su samu riba. Wannan ma kariya ma ne, they were profit even than wannan Bryan Acheampong abin gani. So demonstration ya bari mutane sun gane, an waye da mutane, because it was on quiet, cikin dufu ake yin abin. Sai Okudzeto ya bayyana da abin nan, kowa ya gani, a ce a saka abin yake ni. Kuma kafin ya fito da magana nan duka, ya yi ƙoƙari ya samu takardun nan duka, mintin za ka yi wannan transaction advisor da ya je duba ya mata sayar kaza kaza nan, kuma yana da minute da suka yi mintin duka abin da ke faruwa, irin riba da suke yi shekaru da dama. To wannan ya ba mu nasara kan abin nan. Kuma already a President Akufo-Addo, one of the speaks da ya faɗi kamar in dai za ka zo ka samu ka yi kuɗi ne, kar ka zo cikin gwamnatin shi. President Akufo-Addo ya faɗi wannan magana, then you have to belong to private sector. So why not yanzu minister of state, agric minister zai sai abin ga duka sai ka cale. Kuma Okudzeto ya yi ƙoƙari with the organized labor, sun nuna cewa kamar the right thing must be done. Kuma it's a victory for democracy. Kuma the same person yana propose wani bill daga parliament kamar henceforth na ba wani any government appointee or Article 71 holder is see wani abu na belong to government, whether lori ne o, ko kasa ne o, ko gida ne, ko mulka, people should desist. Za wani a yi da mutane waje. Amir, ni na da wani magana nake yin kullum, mutane ba su da godiya. You know why? You as a minister, mutanen kasan Ghana, taxpayers suke biyan kuɗin ɗakin ka, your driver, your maid, a ta ma tafiyanka da komi da komi duka, ciwon ka duka ko su suke biya. Kuma ana baka kuɗi, kuma at the end of month your salary, kana da per diem. Kuma amin wannan duka bai shan mutum ba, yana kuma ya je sai abin da ya kamata a ba talakoki ko waɗanda su ba su da shi, ina so ya sai kuma. So sometimes I see people like mutane ba su da godiya inda Allah ya kai su nan still. Kaza inda ka zo baka da godiya, which means inda ka kai barna wata rana. So to me now it is a good move, wannan victory for Ghana and democracy, because in any case, komi, you see, we do politics, muna politics, amma ni what is wrong is wrong. I will not support it, whether it's coming from my party or from outside party.
Alright, mu duba batun maganar Napo da ya yi shi ma, ina tuna kamar last week mun yi wannan fira ko?
No, muka yi kamar mu bari inda aka dodge sannan before mu yi na amur na iga kamar ya mata mu yi batun Napo yi, because na they were going to kuma sai a dodge. Sai ka ce kamar ba mu yi batun Mahama saboda Mahama ya engage with the press. So after an outdoor Napo ne sai mu yi batun Napo.
Mu zo mu duba.
Yeah, I could remember, yes.
Kuma Kuma ababe sun faru.
Me ya faru? Eh, ya je ya baro boys, boy ya baro.
The boys.
Eh, ya baro, seriously, ya baro, ya baro. You see,
Amma ya zo ya apologize.
Wannan in ka ji former dean of political science lecturer daga University of Cape, Kenya University, wai wannan apology na is not sincere, ba cikin zuciyar shi ba.
To shi dini nan ba shi cikin zuciyar Napo ai.
Eh, but we actions speak louder than words. Your demeanor, abin da ke gwada ya gwada. You see, I mean, in ka je court before judge, abin da ya faru daga cikin ɗaki ko whatever be the case nan, in kana kada judge ya gane, ya sani.
Oko.
I'm telling you gospel fact.
Some people can pretend o.
Oh, what can I abin nan, you see, ilimi ne. Kaman akwai wata ranar da wani malami na yake wani magana, ya ce kaman wani ba wanda ya san gaibi za ke, amma yanzu ilimi ya zo, ka gan wani yanzu ya sai na ce kamar nan ga akwai petrol, kuma arne ni fa, arne ni da bai san komai ba, amma ya zo ya sai nan, ilimi ne o, ya ce kamar a tone nan akwai oil ko akwai kaza.
Sha to ne sha ga waya.
A kan wannan abu. So akwai wani studies na nan, in kai studies na ka kare, in mutum na kariya ka gane. A da muka zo muna zo na kan setting ga muke magana mutanen da suke wajen nan, muna nan ga privilege ne, opportunity kuka ba mu, amma in dai wannan zo nan Yana karya, ana gane kan ba, oh, mutumin da ke zo nan ga wanda ke sakiyan ga karya yake yi. Is that okay?
Kai ne makaryaci, kai ne babban makaryaci, kai ne babban makaryaci. Ina gwada, ina ga maka kullum, ina ga maka Renin wayonka nan da batun banza banza ka baka magana hankali.
Wait, wait. Wannan yi magana.
Aka magana hankali. Kowa ya san kai makaryaci ne, kai ne baka sani ba.
Ya isa. Ba lalle shi wannan Karya ko bai karya wani abu.
Wanga magana ne. Kai ne babban makaryaci, kowa ya san ka.
So ka ce kamar apology na Napo Ba sincere ba.
Ba sincere ba.
Shi ne ce amma ba ku zuciyar shi.
Eh, ka san Amir, abin da ya zo ba.
Na'am.
Da last week za a je a don shi a gwada ma Otumfuo.
No.
Okay, sai brother na yake so da mu yi batun wannan, sai kace kamar mu gira after outdooring na mun zo mu yi batun shi, okay, because he's the running mate to Dr. Mahmoud Alhaji Bawumia, ko? Is that that's the full name?
Masha Allah.
Dr. Mahmoud Alhaji Bawumia, ko?
Dr. Alhaji.
Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia.
No.
Very well. Running mate is Dr. Martin Opoku Prempeh.
Ba Martin bane, Matthew. Ai, ba Martin bane.
Okay, Matthew ko? Because muna da Martin, muna da Matthew ko?
Eh, amma nashi Matthew ne.
Thank you for correction. Matthew.
Karyanka kenan wani.
Oh, is it?
Amma ni na doke shi kuskure ne kada.
No, it's like it's a name.
Mu je
A name look alike. Ko na kariya?
Yeah.
Matthew and Martin.
They are not the same.
Martin, Matthew.
Okay.
Kaje school, kaje Da kaje school ka abin da ka
They are not the same. Like they just sound the same, but they are not the same.
Yeah.
Yeah.
Oh, so sai muka ce kamar yau mu yi batun shi.
No.
Hold me hold, an je an shi an ba Otumfuo. Kuma wai halin mutum kaman ciki ne. Ba kai ka ɓoye ciki. Suban ta sai yinsa ko ya kai ya fito, kuma ko ya kai ma alade wanka ya shiga cikin laka.
Laka.
Ko ya kai. So NPP sun zaɓe Napo, Nana Opoku kenan. Last wani ke gami ni da wani NPP muna kan wani set, ya ce kamar Napo na Nana Opoku. Ok, sai na ce, "Oh, that's okay." A sai wurin nan ne sunan ya fito. Maganan da Otumfuo ya yi ma Napo, Amiru, to be honest with you, maganan ya yi ma mu duka politicians ne. Ni ban doki maganan nan kamar ya yi ma Napo ba ne, ya yi ma mu duka politicians ne. Maganan nan akwai so much wisdom, so much wisdom, akwai hikima cikin maganan nan sosai. Gaskiya Allah bai ba mutum masai banza. To be honest with you, a sai sarakai nan, saboda the doubt of people, in suka yi ma wani kasedi indoors, ya mata bari outdoor kuma a gane kan ga abin da aka fari ma ke ga. Kuma sometimes muka zo na muna magana, wani ya ce kamar ko ba mu respect ni, muna kira sunakin mutane ni, kaza kaza ne. Otumfuo wai amu adanti na manfo si wumbu adeɛ.
Wani sa.
Wani so adeɛ na gode. Amma da nan kana zo nan ce gaba kai kana ran mutane ne, kai kana kaza kaza ne.
Ba tambayar question ba, wai abin da mutane ke faɗi kenan. Kaga ka kotun shi da kyau.
Yɛsi wani so adeɛ.
Kotun shi da kyau.
Amiri.
Daga misrepresentation da reputation.
Ɔmo si w'anim so adeɛ ko na kariya.
Ɔmo se kaga reported speech ne so.
Shi ce na su mi deɛ mi se.
Ɛyɛ sɛ ma tete o ma Bawumia enunu sɛ weyiw. It's a very loaded, very loaded statement.
But I want us to talk about the apology shi na, like I just a bit.
No, kaza you see, kaza ma Sometimes you build from whatever in statement ni ya maka ba mutane su gane inda kake fitowa.
Because muna da topic. No.
Me ya zo ne alaje ya baro.
Eh, wai ya baro, ku gafarta mai.
Gaskiya.
Wai ya baro, ku gafarta mai.
I mean, Inda mutane ba su understand.
Please, can you get us the apology nan kan social media shi na da ya fito da shi na inda ya yi batun Nkrumah and then also his grand uncle Kufuor, the apology na mu duba if you can get it for us, please. Now.
I mean, kasan wani abu na you can't compare and you don't expect kaman ba Amiri ka doki wani abu ka dibiya kan wani abu abin da ba shi na ya sayo. You can't compare. Duba inda Napo, let's say kamar yadda inda ilimin shi yake nga. To be honest with you, kazan akwai girman kai, akwai ilimi. Wani yana da ilimi amma yana da girman kai, wani nan yana da reni.
Ko ya kake da girman kai da reni, you cannot compare Akufo-Addo to abin ga Dr. Kwame Nkrumah. You cannot, you cannot. Even Akufo-Addo kan bai compare kanshi na na san kamar da yake magana na Akufo-Addo, abin da kamar shi da kanshi ya ce ai yaro ga ina yake kai ni.
Shi ya gaya maka. Sai ya gaya maka. Eh, sai kana sai hagu ko
Isa baka iya kai shiru yin magana mu kuma na kuma na yi laifi.
Kana ga asphalt, kana bin rough road.
Kace cikin Akufo ya Ya ƙone shi.
To be honest with you, because Abin ga Amir, how on this earth.
Me Akufo-Addo ya faɗi game da shi wurin nan? Faɗi abin da Akufo-Addo ya faɗi game da nan.
In kai kan sai ka faɗi, mutane ganga kai maka je ka baro. In kai kan kai maka faɗi ka baro. In kai kan ka bari ni ga musu. Let me finish my submission. In kai kan ka faɗi abin da Abu da faɗi, because wanga is a public knowledge, kowa ya sani.
Fasahan magana Allah ke bayarwa.
Mutum ya ce Mutum ya ce kaman ba tun da aka yi Ghana ba kakanni ka
Ba kai ke bayarwa. It's about the records. Ba wani comparison human being. It's a comparison of records.
Now, Jibril,
So da ya je baro ya goof well-meaning Ghanaians.
Well meaning NDC, NDC and their cohorts of CPP.
Discerning. Isa baka kai mo
Amma CPP kuma sun yi magana so
Eh, CPP su nawa ne? Already akwai mutane su ideologues ne, waɗansu aka yi batun Kwame Nkrumah kamar musu allura ne.
Yeah, but in this case, you can describe the NDC as well-meaning Ghanaians.
Well, no, I don't describe it. I will not describe The description is subject to the individual.
The largest opposition party in this
I will not describe
Because people like Professor Gyampo and co are they NDC?
Professor Gyampo.
Martin Kpebu and co, are they NDC?
They are. They are bona fide NDC members.
You see, sometimes, but don't listen to yourself only.
Kuna zaune kuna ƙarya.
Even Koku Baku ya ce kamar ba this is needless. Koku Baku is in NDC.
It's not the same as what you are saying.
Black Rasta kuma
If he says It's needless, is it saying the same thing that you are talking now?
Is it my NDC? Where be need in the AJ on that platform is not good for him to be saying this.
You don't know he doesn't know the effect of words.
What I'm saying is that it's needless. Kwame Nkrumah is not contesting election.
English words are the same.
Okay, so that's the apology letter now, please. Yani kasiya kakra mami. Okay. My statement last Tuesday, where I did not mean to denigrate former President Dr. Kwame Nkrumah or any other president. My statement last Tuesday, 9th July in Kumasi on the performance of President Akufo-Addo has
Kana listen to yourself.
Varied reactions. The statement reflects my personal opinion about President Akufo-Addo's impact relative to other presidents we have had.
bundle of contradiction.
I wish to emphasize that I never meant to disrespect our former president, Dr. Kwame Nkrumah, or any of our former heads of state, including my own granduncle and mentor, Mr. John Agyekum Kufuor. I note the concerns raised after my statements. I apologize sincerely, sincerely underlined, and regret my discomfort caused. Thank you, Dr. Matthew Opoku Prempeh, running mate
Simplicity. Shi maganan shi, and this is what he's saying.
NPP presidential candidate Bawumia 2024.
Yo, kai menene naka Rant.
So, Amir, in ka ji issue da apology da ya zana, okay? Wai ya regret ko? Okay? That's the first warning shot da ya bayar, ya shoot kanshi, okay? So, in actual fact, da yi wannan magana ya gufu ya ƙare da kuma si. The following day ya samu opportunity kuma ya je region Nkrumah, ya je meet saraken nan. Inda mutumin da za mu admit kaman ba wannan magana da ya yi na gaskiya ne. Why is he saying kaman ba inda mutum in Ghana here?
Maybe at that time attention, but I say where my attention has been drawn, like at that time
Oh, I say wanga an dai cire shi ne ni. I say wanga Amir zuwa gaba he will do worse thing more than this. Okay? He will do worse thing more than this.
So I note the concerns raised after my statement. Therefore, therefore maybe at that time,
Just imagine, just imagine.
Magana abin ga shakara.
Just imagine.
Therefore, at that time, maybe they note concerns in
Just imagine, just imagine. I mean, so inda aka saka ba wanga mutumin ga mai girman kai ne, in the sense that da kai magana ya ƙare, sai ka je region Nkrumah ka meet saraken nan kuma. Is that okay? Sai saraken nan ya ce kaman kake musu kaman ba magana da kai yi nan, in kai maganan da ka faɗi gaskiya, sa ce kaman ba kana reni.
No.
In ka faɗi ƙarya kuma sai a helin ka.
That time na bai gan kaman ba people do not do things kaman ba abin da yayi na ya goof bane, ya je kuma ya je goof kuma. Sai daga baya ya je ya zo yana abin gaba.
So kuna gudun wani debate, so we'll come and talk about that one.
No, No, but I've not have my
No, na ce na zo kanka.
So in all, let me end on Napo issue.
No.
Amir, to be honest with you, abin da yayi ga is a lesson to all the communicators, both NDC, NPP. Ka fahimta ko? Akwai wani abu na you can do propaganda, you can kai ka raina kowa, amma ko wani comparison, you don't do it.
Could they stop talking trading?
Okay. Oh, Sama Nkrumah na. You see, sometimes hold your fire. Because politically, you have to develop a skin, a tough skin. Ana magana Tough skin.
Address the issue. Address the issue.
Ana magana na have your So I mean, let me Mace, you are Amir, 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 Yakuri, A second, second, second.
Address the issue. Ka kare, ka kare, ya kare. Kana ji?
One second.
Amir,
Kana ji?
One second.
You are living close to this station. Sai ka zo late. So allow me to talk.
Wannan ba batun ka bane.
Amir, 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 to be honest with you.
Is it part of the production? So that's it. Wannan ba it doesn't lie in your mouth and your domain to decide
Abin da Ya gwada cewa kan ba abinda ake batun shi na girman kai,
One second.
Stubborn. Girman kai ke ba girman kai wannan wani kenan kake yi ba.
na zagin mutane, shi na kunna Ya exhibit ya the whole world kan ba this is who I am. Ko sarki ma ya bana advice ma ban ji, na je da girman kai na in rena kowacin Ghana ga duka abin da yake.
Sarkin ya vindicate shi ba haka ya rene shi ba.
Okay, so Honorable
Yes,
Umar Ibrahim Umar Alhassan.
ina son maestro ya gane ba. Wai Kaga abin da na so maka. You are entitled to your own opinion, but you are not entitled to your own set of facts. Facts are sacred, facts are sacrosanct. Abin da ya zama facts, gaskiya, haka yake, abin haka yake. Wannan ko yau ko gobe ko next 10 years ko next 100 years, haka ne, haka sake. Amma kana zaune, maestro, kana zaune ga opinion ka na banza banzan ga da kake abin ga, gobe ka sake shi.
Banza banza.
Yes, yana da weird opinion. Yes, it's your opinion I'm attacking. I'm not attacking your personality.
It's not opinion.
Baka Opinion ka nike attack. Kana da opinion.
Okay, kana yarda da shi opinion ne?
Yes. I don't have problem. No matter how you describe you describe my opinion.
No problem. Okay, that's okay. Okay, that's That's okay,
It's not my personality.
Yanzu hakan gan I think even last
that's okay, that's okay.
Shine nake gaya mishi.
Issue da some NPP communicators sun try dai su defend Napo, but now it's clear kama tun da there's an apology, it means that I accept kama an
Ya baro.
Ringa, ka gane wai barawo barawo ya sata.
Na Na
Man barawo. Ka man barawo aka ga mata dan ta yi sata.
No.
Ta san ta yi surprise. She's not surprised. Amma wanda bai san ba san shi da sata ba, in yayi aka gaya maka, ah, ka ce, ah, wane ya ka kaza kaza. So that's one leg. So I'm drawing an analogy to that.
No.
Abin ga wani batun banza ne, abin ga menene NDC da apparatchiks ba su yi ba, including former president himself, the leader of the party.
Amma ba su yi man Nkrumah ba.
Well, the well, ban
Where monkeys play by sizes.
Yes, Rawlings ya attack Nkrumah. Ina son gwada maka, ina trace trajectory.
Sai ka zo da evidence, zo da evidence.
Apparatchiks of
Rawlings na yi Nkrumah.
On so many where Nkrumah ya bar muna abinda Nkrumah ya bar muna, legacy Nkrumah ne only Ghana flag and national anthem. Haka Rawlings is reputed to have said that.
Where? Where?
It's go and find out.
Oh.
So kaga wannan kwanta.
Magana magana yara yara.
NDC, Functionaries in NDC
Oh, so go and find out.
No.
sun attack Nkrumah. So, but this is not the first time. I'm not in support of that. Personally, I don't support that. Don shi kamar analogy ne nake ga maka nan, kamar man bara don shi, yes, where there's no effort without error. Wanda ke zuwa rafi, wanda ke zuwa ɗiban ruwa, shi zai fasa tulu. There's no effort without an error. Yes, human abin gane, a factor of human beings ne.
Tuntube.
Tuntube, wanga tuntuben harshe, yes, yana ciki. Mai magana duka, no mata da fasahanka, an yi masu fasaha duniyan ga su Winston Churchill da su abin ga, but at a point in time or the other sun tuntuben harshe yana nan. To kamar da nake ga maka, man barawo Kuma Barawo ta san ta menene nata ba ta surprise. Kuma it takes a very courageous person cikin rayuwa da muke cikin ga, ko tsakanin mata da miji, Miji na ya yi ma matan shi laifi da wani abubuwa, an zo magana, an san manya cikin maganansu, cikin investigation sun ga kaman inda maganan yake kenan. Amma mazaje nawa ko mata nawa suke da that courage at that level su kama su ce, a yafe min, na yi kaza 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 mutane na. So it takes a great courage to do that.
Level of intelligence.
Yes, shi abinda abin ga na yin ga kenan. So that is it.
Wai da ana son a same shi, shi da kanshi ya zama ya ce kamar yadda ya saya ya yi magana kamar bla bla bla, wai wangan ga iri kamar PA ya ce kamar catch up church apology mamu na catch up sai misimi pamacho, irin kamar PA ya zama ta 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 ta, shi ma da ma aikin da aka doke shi kenan, biya shi wata.
Whether PA ya yi abin ga, is it not in his name?
Whether suna son da Same vim da abin gan da ya yi magana ya ce kamar, look, na nyama ko na
Is it not in his name? So kaga abin da yasa na ce people are entitled to their own views or their opinion, but they are not entitled to a set of facts.
Facts.
Is it not factual kaman apologies can be rendered verbally or in a written form? So he chose to go this way. So what is the problem? The important thing is that he has mastered, having realized, kamar da ya faɗi cikin abin gashi, realized that, and it takes a level of not only intelligence and courage, but humility. Kaskantar da kai. In ba mutum da kake sassaucin ra'ayi ko kake kaskantar da kanka, mutum ne da yake mai sanyin hali, mai saukin kai, ba kai kai wanga abin da na ga. So it takes a, instead of praising this man, I doff my hat for him. I have never regretted also having him as my distant Running mate.
Running mate.
Yes.
All right. So, question number, Mpacho, kindly display the this thing for me. Kinga yayi batun, yes. Where I wish to emphasize that I never meant to disrespect our former president, Dr. Kwame Nkrumah, or any of our former heads of state.
State. That is this he was only comparing records.
including my Own grand uncle, shi kira John Agyekum Kufuor. Meanwhile, on the stage, na bai kira sunan Kufuor ba. Ina zuwa. One, two. I mean, this is what Ghanaians suke faɗi.
By Inference.
Two, inda ka kira Kufuor, me yasa sauran presidents na baka kira sunan?
It is assumed that they are there. It is assumed that they are there.
Because he mentioned ya kira sunan Kufuor.
Yes, Nkrumah, Nkrumah was the first. I mean,
Don akwai inda na ji wai this apology ba ma Nkrumah yake apologize ma, Kufuor yake apologize ma.
So who in their right senses? Who in their right senses?
Where the letter is giving much credit to Kufuor than Nkrumah himself.
I'm not. Yes, I'm not.
Secondly, the other heads of former heads of states in so Rawlings, so Mills.
Kana ji, Amir? I will not spell. I will not worry my head over the opinions of others. That is what they think. And facts are very sacrosanct. Kamar na gaya maka nan. Kowa, anybody in his right senses, in his psychological and mental balance, duka read wanga. For you to say kaman kaza kaza kaza, we are our own psychologists.
No.
So we should begin to examine that person psychologically.
That's great. That's great. Now go this to say. Jibi Maestro, to save time, but na so mu je kan next topic mun na, ka gane.
So
Batun debate nan. Batun debate na, before we come to the debate now, we have some a quick couple of messages. Don Allah ko permitting and current messages in, and then we can move to the issue of the debate, because mun ji ba mu ya kira ya ke ce mai for a debate, amma ina. Good morning, Amir. Why is he nervous? As a communicator, he should have learned to be patient and listen to his opponent and build his point. Kudos to Maestro. Okay.
And that is his own opinion.
Yes, it's your own opinion.
The facts are facts.
Maestro, Chairman Olabode Williams kenan ya aika wannan message.
There they go. Those are propaganda.
Chairman, muna gaida kai.
abin Colleagues
Ya
You can't have your patient.
From Mr.
I'm not jittery.
Wonder Wonder
I'm exposing you and your cohorts.
Yeah,
Why you jittery?
I'm exposing you.
The Nana Addo Dr. Bawumia led government has
Wanga ya sai ka
mortgaged the future of Ghana youth.
Wallahi.
Gentlemen, gentlemen, gentlemen. The future of Ghana youth with unprecedented corruption. Ya ku mutane suna jin messages da muke karanta da ku ya ku mun zo kan ku insha Allah. Mystic Wonder har yanzu wai reckless borrowing and selling of national. Kindly mute their mics for me. Eh? Kindly mute their mic for me. Right. Reckless. Okay, thank you. Reckless borrowing and selling of national assets left and right as if there is no tomorrow. I salute the indefatigable Honorable Okudzeto Ablakwa for his fearless, tireless expose and protection of national assets. B. We never again to this corrupt nation wreckers. That's from Mystic Wonder Nsawam Adoagyiri. Good morning to you. Fraudsters in the system pose a significant threat to individuals, businesses, and the overall economy. These criminals use deceits, manipulations. Okay. Wannan kuma ce, "Good morning, Maben from Kwabenya. I think it will be better for organized labor to continue their nationwide strike till government stops looting state lands and properties. Why should government loot properties instead of protecting it? Bad politicians in power. Regards to Elikplim Akurugu for Dome Kwabenya and Louisa Kwache, the finest female communicator." This from Eben daga Kwabenya kenan. Alasan Sise daga Zenu Central, where the dollar is already defeating Bawumia in the debate. Kuna jin ko? Wai Alasan Sise daga Zenu Central. Wai the dollar is already defeating Bawumia in the debate. Prices of goods and services are already defeating Bawumia in a debate, and he is calling for what again? Is Ghana digital system used then that of America, but they run 24-hour economy. Mr. Host, please ask the NPP communicator if Dr. Nyaho Tamakloe and is an NDC person, okay? It's an NDC person, and whether Professor Ansa Asare of KNUST is also an NDC person. This is because they all condemn Napo. So why, my brother, the NPP communicator should come again. Honorable Chairman Olabode Williams. Mr. Host, tell the NPP communicator to go and tell Bawumia to debate the market's women at Malata. He lied to them in 2016. How can a presidential candidate in power calling a presidential candidate in opposition for a debate? I can now see that Dr. Bawumia is totally confused and needs serious prayers. Good morning, everyone. Good morning, everybody. Mr. Napo knows what he is saying. Ghanaians, we are wise. The apology letter was written by another person, not Mr. Napo. Where is the signature?
You see, the person is exposing his ignorance.
Where is the signature? NPP government. I mean, Nana government.
You don't His name is there.
Allow him to read the messages. Why are you jittering?
It's written in his name.
Why are you jittering? Allow the
Umar Ibrahim ce ba shi rubuta ba, ba masu
Ba shi yana tsaye wurin, yana tsaye hagu ko yana tsaye dama.
Ka bari No, allow him to read the messages.
It's written in his name. Then, You can sign or your name can be there.
For the viewers.
So what is What is
Because it is going against you. You can't hold your fire.
There's no time. Yeah, Jimmy Maestro, I think when Maya sent message on the issue of debating, I think Alasan Sise daga Zenu Central and I think Olabode, Chairman Olabode Williams, su duka sun yi batun the what's the name? Batun debating na. Yeah, so mun ga Bawumia, I mean, we saw the videos. Ya ce kamar yana kiran Mahama debate, debate kuma kowane abin ga kuma presidential candidate kuma yana alfahari da debate kan da zo in gwada maka kamar na yi kaza kaza kaza. Mun gani Joyce Ba Muktari ta ce kamar bai da ni don yanzu haka ka duba Daily Post da safen gama wai the NDC wai shi yana neman wani, yana neman ya use debate na sai yardstick, yana neman ya use debate na sai platform, yeah, dan abin ga sunan shi, ka gane, wai political career shi ma ya mutu.
They are running away.
Like, I mean, that's what the NDC are saying. Wai saboda wannan ba ku so ku zo. Mutum kuma na kai wai ku zo da shi yake alfahari. Na'am.
Amir,
Eh, babu lokacin sa.
Na ji call da Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ko?
No.
You are happy na kira ka sai ka ji daɗi.
Don na san.
I know the reason why. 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 Amiri, ka san in ka ji wannan voice over da wannan call ne ya kira President Mahama kamar yanzu debate na.
No. No.
Ka ce kamar ba wai President Mahama is empty as empty barrel. Ka ji wannan ko?
Yeah.
Ka san in some of us muka use wannan kan platform ga, people cannot even sit down. Kamar za su gudu ne. Ya use wannan ma on the national platform. President Mahama is empty as empty barrel. Ya exposing shi. Babu ke cewa kana o. Kana jin ko? In actual fact, debate da yake so ya kira, Daily Post ya yi magana. And it is obvious kamar ba he himself is empty.
Ba batun Daily Post.
Oh, Sama, oh, Sama Nkrumah now, you see.
Address the issue. It's not about
Why are you doing that now? Me yasa ka kana
It's not the Daily Post that called for debate.
Na ce kamar Daily Post ya yi magana on that debate. Ko na kariya. You just read it.
No.
Ka samu when your time come, you exhibit your ignorance. Kamar yi magana.
Go ahead. Go ahead.
Eh.
Everybody knows who is ignorant.
Wai Bawumia begging JM for debate to resurrect dying political career.
Na gode. Na gode. Na gode.
The paper is entitled to his opinion.
That is that's
This is a jaundice and weird opinion.
That's your cliche. Abin da ya samu kenan yanzu akan ga yanzu. I mean, so in actual fact kaman ba ko ya san kaman ba.
Ba ka san honorable mun akwai turanci ma.
Oh, ai, oh, abin gani ka san Harvard ya fito ai.
No, I'm serious actually.
I mean, Okay, I mean, kana jin ko?
No.
An san kamar Bawumia is empty.
No.
And this is fact.
Bawumia kuma Mahama ne empty.
Ya sai da ke son faɗin na, ka san in ka ce wani empty na, you justify. I mean, we are in this country. Shi ya ce kamar shi mate ne. Anything have to do with Akufo-Addo, shi ba shi da ciki. Is that not so?
Haka ya faɗi.
Oh.
Is that what he said? Or you are drawing your own conclusion? He didn't say fact.
So me yasa is it develop a skin, thick skin.
Fact check. Say that. He didn't say that.
If you want to do politics, develop a
He didn't say that.
Wai shi mate ne yana taimaka ma driver.
Period. That's it.
Amma yana son a bashi dama yanzu shi ma ya riƙa siya.
To
Amma mate ne yana taimaka ma driver. In ka ce ma driver ya tsaya, ya ga dama bai tsayawa.
Amire kuma President Mahama shi ya taba zaman driver. Yanzu kai mai kike so kai driver ko ku debate. Logical.
Wannan Wannan shi bai ce.
Common sense. Oh, sama kuri.
It's not about that.
It's about
Driver shaguna mai masar shaguna mai.
It's not about that.
Bai ce haka nan ba. Anything you see, anything about Akina Popo.
No, ma ne shi
Yanzu aka ga shi Aki and Popo yana gudu ya bar Aki.
Kaga, There he goes again with his disrespectful.
Is that okay? Oh.
And who is Aki and who is Kobo?
Is that me yasa ni baka so baka bari yi magana ne?
Who is Kai magana mai kyau ba sumbatun banza banzan ga da ke ciki ba.
Na'am.
This is not good for TV, please. I beg you. It's early morning.
Then stop that.
It's early morning.
Stop that.
Amir, mutum ya ce kamar shi mate ne. Anything have to do with his boss. Ah, yanzu a ba shi steer. Okay, sannan shi ya gwada nashi ko na karya because he have something to do with his boss. Da su 11 ne yake kamar ya cancel ne ya yi shi because they are in power. Okay, kamar COVID levy ga minister sai yake kamar shi wai sai ya yi 40 ko na ma, is it 50 or something? Okay, when he had the opportunity, he's still a second in command. Bai da wannan iko ya kana, and you are calling person who have been a driver kamar yanzu debate. What are you going to debate for? Mutum da zaka debate shi nan da ya zo da zai bar kujera, ya bar ma kuɗin Ghana debt 122 billion, 122 billion debt kuɗin Ghana kenan from Nkrumah. Nkrumah da suke zagin shi nan, suke raina shi nan, from lokacin su zuwa President Mahama, 122 billion. Yanzu muna somewhere around 658 billion. Zaka debate shi, mutum da zaka debate shi, ka zo ka yi muna karya kaman ba ka ba kowane region Ghana ga modern senior high school zongo. Na san chief ma na zo kai wanga magana kai Bawumia.
Shi ne kace wani rana ka an yi magana na ce maybe yana nufin ya zama president.
Me wannan bai ce maybe, ya ce kamar he's going to build modern senior high school in all the zongo communities in 16 regions.
Ba su kare term sauran 5 months.
Mara Masa shi maka san mutu baka duba da kwana o, in maka san mutu baka duba da kwana.
Kuna faɗin distance.
This is injury time.
There's no source attributed to it.
Sauran five
There's a source, there's a video.
Where is it? Bring it.
Ya abin gashi.
America correct shi.
Where is it?
Gaba mu ya ga ya ce.
Kar ka yi kwana.
Where is the source?
America expose his ignorance.
Where is the source?
Every region an yi one senior.
Where is the source? I want source. Ni ban gani ba.
Wai standard ma.
Ni ban gani ba.
Oh, ka san wani kana Azerbaijan. So me wani debate za zo a yi? President Mahama ya bar ma dollar 4 4 4 cedi 20 pesewas. Yanzu dollar na 16 cedi. Wani debate za ka yi da shi?
Ma abin ga sun kenkey 1 cedi, yanzu kenkey na 5 cedi. Me wani za ka yi da shi? Ya bar ma fuel, even the whole fuel, 1 gallon 14 cedi, yanzu liter ma is almost 15 cedi. Me bai za ka yi da shi? Look at
So, Honorable, baka da shock kamar kuna tsoro ya expose ku?
Mutum ya kiri, it's just a walking disgrace. Vice president walking, yana tafiya kan kowane mai dariya because ya yi maganganun da ya yi mutane gane kariya.
Mutanen banza ke da kasansu suke yin haka nan. Mutum kamilin mutum ne, cikakken mutum ne, kamilin mutum ne. Mutanen banza kaman ka suke yin haka.
I mean, this is language on TV, it's not fine. I mean, ka ba shi hankuri. Ka bari yi magana ya kare.
Yi magana mai kyau.
Amiri, President Mahama ya gwada kan posterity will judge.
Na'am.
Posterity will judge. Kuma muna gani. Ya ce muna kamar ba yin da za mu je IMF. Shi Mahmud Bawumia ko bai kya kanan bane? The money is here. He has been in Bank of Ghana before, second in command.
But they gave us a reason why we went for the IMF.
That's the reason why you don't even say what you don't know. Because I gave you, but you don't know what is happening tomorrow. Mutum ya mata kana da hankali. Ka san kamar gobe, tomorrow is not for you. Anything can happen. President Mahama ya ce musu 2016 daga trade fair, where I will not take whatever you are saying to trust you guys. If I can take it from Kufuor or Rawlings, because they have been there before. You have not been there before. Don't lie. Yeah, you see, yana so ya yi debate, ya ce kamar shi ma yanzu akan ya yi debate da Mahama, ya fito yana gagai. I don't know you. Empty. Nothing. Ka samu cikin daji, ka samu cikin rami. Yanzu inda gane yake ga sai dai ikon Allah.
Na gode.
Kowa na kuka, kowa na wahala cikin garin ga.
Na gode.
Because of came Akina Popo.
Okay. Honorable Umar.
Now, Now kaga debate, issue of debate.
Na'am. Na'am.
Debate is an integral part of democracy. It's one of the essentials of democracy. Debate is a standard practice in democracy everywhere. Yanzu ga muna zaune ga, there's ongoing debate between Joe Biden and Donald Trump at that level. America is the epitome of democracy everywhere. Kowane democracy, su ne democracy ya fi 200 years. Ba wani democracy da ya kusa haka nan. Amma still, debate is an integral part of it. So it's very essential. Wurin kake fitowa da vision ka da kuma kake punch holes in your opponent's vision. So that is it. So wannan is settled. So in Bawumia ya call for debate, it's in the right direction, except wanda bai son democracy mu ya grow, ko yana tsoro wani abu, shi zai sukan wanga abin ga debating. So it's
Kana nufi yana tsoro a tona asirin shi?
A to, ko menene dai, ni na ce me shi na tsoron wannan, yana da wani abin da ke boyewa. Dai baka tsoron wannan. Amma su sani, ina son yadda su sani, sun so ba su so, debating nan ya zo on. Wai ranar haifuwa ba a ɓoye cibi. Eh, mace za ta haifi ta ɓoye cibinta, haka ne. So suna so ba su so menene da ya he was specific o debate on the ƙarya-ƙaryen da John Mahama ke last abin media encounter, bai ce shi ya kawo free SHS ba, which is a palpable lie. How can he launch or nurse an idea about something he has opposed, he and his NDC has opposed since time immemorial? Kowa sannan ne, it's a fact kaman ya oppose, ya sponsor, NDC government sun sponsor abin ga so many adverts, paid adverts. Kila na ku nan gane lokacin ban sana ko kuna existence. Inda kuna nan da kuma an kawo muku wani paid advert from the government functionary then against free SHS. Suka yi drama, suka stage drama paid for. Wannan kuma aka yi all to talk about challenges of the this in free SHS, saboda ci bai yi ba abin da zai tabbata ba ne, ba abin da zai wani mahaluki bai yi. The then Minister of Education, in the person of Leo Ocran, ya ce Ba gwamnatin da zai, inda wani gwamnati ya yi da lokacin Nkrumah da an yi. Yes, an yi Nkrumah, but it is limited. It was only limited to the three northern regions. But this is the universal one for the entire country. Wanda so ga sunan haka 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 haka. So yau in ka zo kana tsaye kana cewa kana address mutane, kana ce oh Ghanaians, kana cewa kai ka kawo abin ga. Bari mu zo debate keke da keke. That's where he will be exposed. So no wonder, I'm not surprised NDC is running away from the debate. Tun ba hura busan fir ba, so they are running away. They having a crying fowl, crying wolf. So kaga abin, kaga the issue of debate. So it is inconsequential, all the opinions in da suke faɗi, kaza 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 kaza, wai ga wuka ga fili ga mai doki.
Ga wuka ga nama.
Ga wuka ga nama, ko ga fili ga mai doki. Me yasa ba ku shine debating? A zo filin daga, a zo a yi cacan baki, ya so a ga inda gaskiya take. Shine to abin da suke gudu ke, abin da suke so NDC ke tsoro kenan.
Okay.
Can you imagine?
Jibril Tamu mu ya kai.
Very brief. Abin da ke cikin ba. Abin da ke cikin ba.
2 minutes ka hahada komai da komai.
Yeah, abin da ke cikin ba.
2 minutes fa.
Ka san abin da muke yi ga mutane na kallon mu.
Sosai.
President Mahama daga Ekumfi Etiom on the 2015 ya launch free senior high school, progressive. Amir, with your staff, abin ga yan aikin ku duka, I'm going to say this on authority and this is a fact. In ka duba 2015 mid-year budget review, okay, mid-year budget page 109 ya capture progressive senior high school wanda suka benefit, page 109, 2015. If you do not find it, I will not come to your program again. If you baka ya number kudin da aka allocate for progressive senior high school, I will not come again. In NPP 2017 budget, Ken Ofori-Atta kuntun kurunku.
Ko budgeting ku nawa?
Mu namu 2015 2016 da suka 2016 2017.
And how much? No,
How did you call it?
Wannan page 781.
How did you Kaga you can't subsume this in the nomenclature.
You see, sometimes
Ka ce menene ya ake kira cikin constitution ya ce Compulsory free basic education.
Progressive.
Ku kuma ka ce me nomenclature?
Amir, you give my time, you give my time back oh.
Menene?
Amir, you give my time back.
Say that about that when you want to tell your people what you have done.
Amir, you give me my my time back.
Don't say you introduce free SHS.
Samu je daga
No.
Amir, da ya kawo wannan progressive free senior high school da ya launch daga Ekumfi, okay, sai ya capture in our budget 2015 page 109, in the NPP 2017 budget, kudin da aka spend, Mahama ya spend sun capture, okay, that was page 781, 2017 budget page 70 781. Sai Akufo-Addo law ya yabe President Mahama da UNESCO. Oh, saman kuri, saman kuri, saman ina educating ka because this is a fact.
Kana educate wa.
Wannan fact nake baka.
Kai kadan.
Fact nake baka.
Na ce maka kai kadan.
So I mean, sai UNESCO suka yabe President Mahama on that. Yanzu in ka duba small mind na NPP, some of the communicators, my own small mind sunna wey Leo Crown da wani ga sun condemn free senior high school. Is it a position of opinions of their own or the position of the party?
Ah, isn't that factual? These things are factual.
Amir, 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 kana jina ko?
It's there for everybody to see. Yes.
In NPP, lokacin da Akufo-Addo ya ce zai ka free senior high school, what did this progressive? Because he started from first year. Kana jina ko? He started from first year, ya zo third year, a second year to third year. Bai roll abin ga universal ba. And that is a fact. Kana jin ko? Kuma bai ce muna kamar yayi muna double track ba. Bai ce haka nan ba. Amir,
Ka san abin da ake kira project management.
Oh, you see, sometimes ba, you develop a tough skin, oh. Very tough skin.
You have no absolutely no idea of what we call project management. Then you understand.
Amir, bari end.
It's not
Amir, bari end, bari end.
Tamun ka ya
Ken Ofori-Atta Ya faɗi on public.
It's okay, what time ka ya kai? Shirin ni ma yi nawa.
Kan fara ba wai da shi wai shi bai yi da free senior school ba, da shi ya bari waɗanda za su yi su biya su biya. Is it the position of the party or his own opinion?
No, that is his own opinion.
Eh, to su ka
That is his own opinion.
That's your ignorance.
That's his own opinion.
That's your ignorance.
Lee Ocran was the minister of education.
Oh, and then Ken Ofori is what?
Well, he wasn't the president.
Minister of
You know that? Oh, he wasn't the president.
He wasn't
Kaga go.
Okay, thank you so much.
You don't even know what you are talking about.
He wasn't the president. Ka gani?
You are overwhelmed.
Ka gani?
You don't even know what you are talking about.
Ka yi shirin yi magana na.
Ne nake magana ke
Ka bar su batun kan nan ba. Ka san na I've repeated this word. Probably you don't understand it. Sumbatu magana mahaukatai ne. Yes, mahaukatai na magana, kaga komai yana ya faɗi.
Because
Sumbatu kenan. Abinda
ka san ke kana tafiya ba ka shiga lori na sami bi ka tafi kana.
Ka gani?
You can't even take
So su bai bar sumbatun shi yi magana da mutane za su ji.
Amir, in ka kai su waje Allah, you ka gudu Allah. Wala da kashi sai ji Allah zan gudu da Allah. Amma sai fi Africa ba sai ataki Na ce this is about
Honorable Umar.
I'm very civil and very civilized. I'm not a Stone Age man.
Okay.
Kaman kai.
Haka nan ne.
Honorable Umar, akwai turanci o.
Ba san shi ba Ka san shi ba.
Ba shi ba. Ka gani?
No.
Batun debate ga, kamar yadda na gaya maka, there's no issue about that. Clearly.
Kai kana kana suffering. You want to call for debate. Kai you are a clear example. You are suffering. Kana call debate. Me za ja faɗi ma kuma?
Jama'a.
So you are suffering yourself. You are suffering.
Jama'a.
Shi ya ce ma yana tsufa.
Oh, but you can see this man is suffering.
Kaga abinda masu sumbatu suke faɗi kenan. Abinda
Call for help.
Abinda masu sumbatu ke faɗi kenan.
No, honorable, no.
Ka gani? There's no issue about debate.
Shi ma ya sa kaftan.
It is
Ya nasa abin da ya sa ga nasa. A jigidan matan ga nasa wani.
Mun ga ba shi gidan mata ba ne.
Menene?
Baka kai rami aka tone ka don shi baka san abin da ke tafiya ba. Kai ban san ramin da ka fito ba.
Abin da yake advert na
Na ce ban san ramin da ka fito ba.
Na honorable.
Ka gani? Don shi there's no issue about debate. It is done everywhere. It is done in Ghana, in America, and in India.
Last election, President Mahama called
Yeah, we remember ya kira Akufo.
It is done in India. Ko Ghana ga ana yi. Previous elections an yi. So sabo abu ne in ba mu ya call for debate ba sabo abu bane.
Sabo abu.
Abinda suke tsoro na gaya maka, abinda suke tsoro ne that expose abin yanda za a ba mu zai expose su na in so ƙarya ƙaryan da former President John Mahama yake yawo yana faɗin nan. Abinda suke magudu kenan.
Guda. Name one kare ne yayi.
Ya yi wani shekaran jiya da shi
Oh, na expose, na expose, na baka budget allocation, na baka pages duka.
No. Ba batun Wannan ya call it something else, but we are talking about free SHS in Ghana. That is what we are talking about.
Alright, na gode.
Master.
Honorable.
Sadaka Ibrahim Mahama.
Na gode.
Yeah,
Ka zo da mota ko? Da ina son ta ko fuel na naji an ƙara, so I wanted to know if gaskiya an ƙara ko.
Eh, ka san an ƙara fuel na ma yana call for debate. Instead of aja duba mu batun fuel yana call for debate. People are suffering and then you are going round calling for debate.
It will all be part of the debate, and he will show that that is
The reason why aka
Demonstrate, let people see that you are doing something.
largely not in the hands of the government.
All right, so
When you want to compare yourself to dwarf, taking
All right, unfortunately. So masu kallo, Honorable Jibril Maestro da kuma Honorable Umar Alhassan, yes, muka tattauna da su da safen ga Madina da kuma Madina constituency and then also Ayawaso North constituency. Don Allah kun je, na gaida Honorable Robert Lamse Okumkom da kuma Honorable Yusuf Jaja. Shi ya zo Thursday in Allah ya da. Ya zo Thursday in Allah ya da. Alhaji Manafoka. Okay. Yeah. All right. Insha Allah. Honorable, next ranar Tuesday insha Allah mun samu gaisuwa. A yi haƙuri insha Allah. Na gode muku sosai da kuka zo. Masu kallo, da mu zo muku da sports. Salma da ta sake dawowa kuma mu kawo muku ainihin sports din insha Allah. Ku kasance tare da mu, kada ku yi nesa. We have more for you insha Allah. 30 minutes more, barely 30 minutes more to go. Assalamu alaikum.
All work and no play make Jack a dull boy.
All play and no work make Jack a lazy boy.
Akwai lokacin aiki, haka kuma ne akwai lokaci na nishadi.
Hanzari ba gudu ba.
Mun sake kawo muku a sabon salo na shirin da kuka fi so, Baina Showbiz.
Za mu shigo unguwanninku mu yi wannan shiri tare da ku.
Sai kuma mu ci gaba da kawo muku duk abin da ya ƙunshi game da nishadi a cikin zangonninmu baki ɗaya. Kada ku manta, ni ne naku Ambassador Entertainment Bash, aka Sarkin Zango, tare da abokiyar aiki na
Aisha Muktar. Kar ku yi nisa da talabishin ku kowane rana Asabar.
Inda muke gabatar muku da wannan shiri Baina Showbiz.
A ce muku me, a ce muku daidai ne. Baina Showbiz, farhanku fifiko mu.
Wannan shine inda aikin yake. A nan shine inda kuke son ku kasance.
It's a powerful drive and it's a wonder goal.
A cikin wannan shirinmu na wasannin motsa jiki.
Joseph Paul Amoah is a race for 1 and 2. Ghana, Nigeria.
Ga masanan wasanni tare da masu masaukin bakin wasannin motsa jiki da kun fi so. Za su tattauna da ba da karin haske kan kanun labarai a duniyar wasanni. Ku kasance da cibiyar wasanni a Baina TV. Babu wani shirin wasannin motsa jiki kamar haka.
Argentina, champions of the world.
Cibiyan wasanni kowace ranar Asabar ƙarfe 10 da safe a kan Baina TV.
So lokacin sports kenan. Abdulmanan Mukhtar da Salma Ahmed Bantawo, Hajiya Salma Ahmed Bantawo ta sake dawowa with Abdulmanan Mukhtar. Shi ne ba Alhaji ba ne. Hajiya, sannu da zuwa. An yi welcome party na ku ko ba yi ba tukunna?
Kai dai bari nan wurin.
Amma ki san ki simple hajiya ne fa.
Abadan Allah.
Don ba ki sa akoran maka ba. Kin ga akwai hajiyoyin fa yanzu an zo Allah wai kai magana, amin magana mai daban dariya ma shi ka ji kai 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 kai.